Tsaftar nan mutane maza sun ɗauka sun bar wa mata, mace ce mai man shafawa, makai ko ba ka gyara ƙafarka, ba ka gyara jikinka, ba ka ƙamshi, ba ka taushi. Ai ana so ita ma matarka ta zama tana jin taushin jikinka kamar yadda kake jin taushin jikinta. Ka gyara. Mutum ya zo kafarsa ba kyau, hajiya ta yi mafaɗa ce, haba haba wane, a dinga wanke kafa mun ka ba kafa kamar doya. Ka gani wani ma in ya hau kan gadon matar yana miƙe kafa, yana miƙe kafa, faso zai yaga zanin gado. Duk ba kyau wallahi. Mu dinga kulawa domin mu samu musu da farin ciki ko mu daɗa samun nutsuwa da yarda. To mu musamman ma matsalar tafi gare mu ƙasa Hausa. Soyayyar nan ma an ɗauka in aka yi aure an gama. Haka mutanenmu da yawa suke ɗauka, za a yi talo, za a yi ta yi kamar ba za a rabu ba, za a dinga yi kamar in an zo don tsananin soyayya za a kashe kai. Amma ana zuwa gidan lokacin da za a yi soyayya sai ka ce mutum ya shiga filin dan ba za a fara faɗa ne. Wannan rashin sauraron malamai ne, kuma rashin bin sunan manzon Allah ne. Shi gidan aure nan ne wato wajen ainihin girmama soyayya. Gidan nan daga tsakar gida ana shigowa gidan masu hankali, ko da gida ba kowa, masana in suka shigo suna gane wannan gidan ana soyayya. Wajen kintsa soyayya gidan tun daga barandar gida ana zuwa tun daga nan a fara ganin girmama soyayya. Sannan an taltali soyayya, an mata masauki, an shiga rumfa. Sannan an shiga ɗaki kuma nan ake kece kwalin soyayya, a fito da ita, a sha ta, a ci ta, a yi komai soyayya. Soyayya ita ce rayuwa. Wannan duk bai da soyayya da matarsa ba a love, to wannan ya zama matsala. Wani mai waƙa yana cewa wanda ya ce baya soyayya ba zai yi soyayya ba. To wanda ya kace kai baka soyayya da matarka, to ina baka shawara ka je ka dinga cin dusa domin kai jaki ne. Wanda duk baya soyayya kawai sai a zauna ba soyayya. A'a, ko almajirai da yan uwa na kan ce ku dinga soyayya da matayenku, a dinga zama, a dinga tattaunawa abin da zai faranta rai ya ƙarfafa soyayya domin a samu ƴaƴaye ma'aikata cikin halarar annabi da musulunci. Amma an yi wannan auren ba soyayya, kai gobe kai ka ce ka zage ta, an yi faɗa, an yi, sai ka je ƙauye. Akwai shekarar da muka yi wannan jihadin yawon gyara aure. An je an samu wani za a ɗaura aure, an ce zan shigo gari zan ɗaura aure, auren wata da aurenta ya mutu. Wai limamin garin ne ya tabbatar auren nan ya mutu, kuma wannan mutuwa auren saki uku ne, shi kuma mijin bai sake ta ba. Me ya faru? Wai ya zagi, ya ce da babata Allah ya isa. Kuma shi malamin ya ce ai yana nan nassin a cikin risala, uwar da ta haifar maka mata ka zage ta babu buƙatar saki, saki uku ne. Kuma an gama mazancen saki uku ya cika, amma za a ɗaura aure. Aka ce za mu shigo, in mun shigo ana neman albarka ta shehi zan ɗaura auren. Ai ko ranar na ɗaura musu masifa. Ka san ba zan ƙyale ba. Baba su ta matsa ba ta san sa, ta nemi musu sammako, ya ce ta zo ta musu wulaƙanci a gida. Ranar ta zazzage shi, abun ya yi masa ciwo, bai ce uffan ba, sai bayan ta tafi ya ta kuka. Shine matar tasa take cewa to menene na kuka daga ta ce ma kaza? Ya ce a'a, zagin da ta wa iyaye na bai kamata ki ce haka ba. Sai ta ta kai haƙuri, ni ma na ga bai kamata ba, ka san uwa. Sai ce ni dai tsakanina da babaki Allah ya sani ban yafe mata ba, Allah ya isa. To shine sai ta ita kuma sai ta gaya wa babarta, ai ma sai da ranar da kika zo ma Allah ya isa ya miki. Shine sai ta je wajen limamin wajen garin, ce gashi, ya ce a wannan aure ya ƙare, wanda yawa matarsa Allah ya isa Baban matarsa Allah ya isa. To in ka shiga ƙauye ka fara jin irin wannan kwama calar, to musibar mu ba a haka muke samunta ba. Musibar kwama calan mu ƙasar Hausa a hulɗar miji da matan ne. Allah ka gyara mana, Allah kuma ka ba mu ikon kwatantawa don albarkacin manzon Allah.